Allah. Duk halittun Allah, duk abin da ba Allah ba, to yana samun madadinsa, yana samun madadinsa, kuma yana samun wato duk abin da Allah yake mashi yana samu ne ta wasitar manzon Allah. Kuma yana ƙarƙashin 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 damƙar annabi. Duk abin da ba Allah ba yana ƙasan manzon Allah. To don haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana da wasu irin kowa wanda ya fifita kowa. Shi ka san akwai ruhi akwai jiki. To shi jikinsa ma ba martaba ta ruhi ba, jikinsa yana da wata irin kuwa wanda ya fi dukkanin halitta ƙarfi. Jikinsa yana da wata irin kuwa da ta fi ta mala'ika. Dubu dai mala'ika ai ruhi ne, ruhi, ƙarfin ruhi da saurin ruhu ya fi tafiyar haske. Da laɗafa shi wato ruhi laɗafa ne da shi, shi sa ruhi sai ka gan shi a gabas, sai ka gan shi a nan, sai ka gan shi a nan wajen, sai ya tafi sama don ruhi, amma jiki ba zai yi ba saboda kasafarsa. To shi jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin ruhi. Shi yasa kaga a Isra'i shugaba ya je bigiran, ya je mahallin da Ruhul Qudus ma Jibril bai sai ya je wajen ba. Ya je Sidratul Muntaha, ya wuce nan, ya je gaba da Sidratul Muntaha, ya je inda wani mahaluki bai taba zuwa ba, tunanin wajen ma bai taba yi ba, da jikinsa da komai. Ba ya faɗa cikin hadisin Bukhari ba, hadisin Isra'i, yake cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, yake cewa wato da ya tafi sai ce limala ya alamuhu illallah, sai ya je bigiran da inda ba wanda ya san wannan waje sai Allah, inda annabi ya je. A ruwayar Bukhari, bacin ya faɗi ya je sama ta biyu, ta bakwai, har ta bakwai, har zuwa gaba, har zuwa rafrafu, zuwa al'ashi, sai ya ce kuma limala ya alamuhu illallah. Shugaba ya je inda ba wanda ya san wajen sai Allah, har mala'ika ma bai san wajen ba. Fa auha ila abdihi ma auha, daga nan kuma suka yi asiri da ubangijinsa ba wanda ya sani, da jikinsa ya je. Kaga kuwar jikinsa ma ta fita ruhu, ya kuma martaba ta ruhinsa. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗan wata ibara, yake yana faɗan wato sirrin da Allah ya tattare a jiki na manzon Allah, sirrin diniya na manzon Allah. Sai shi da yake cewa minha khalaqallahu ajsadal mala'ikati wal anbiya'i, daga sirrin jikin manzon Allah Allah ya halicci mala'iku da annabawa. Shi yasa za ga duk sirrin irin tasarrufi na mala'ika sai ga wannan tasarrufin a jikin manzon Allah. Kaga mala'iku ba sa ci ba sa sha. Sai gashi a cikin hadisin misali shugaba sallallahu alaihi wasallam aka azumi, ba a yi buɗe baki ba, ba a yi sahur ba, ba a aka zarce wajen kwana 2 har kwana 3 ba ci ba sha. Sahabbai su ma suka yi haka, suka galabaita. Shugaba ya ce ba na hana ku ba, suka ce ya Rasulullahi ai mun ga kai ma kana yi. Sai ya ce to ai ni ba irin ku ba ne, inna ma yu'imuni rabbi wa yasqini, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Ka san cewa Allah kuma ba da tuwo ba ne ko irin wannan abincin mu. Yadda mala'iku Allah yake ciyar da su ba sa ci ba sha, ya ce ni ma Allah yana ciyar da ni. Hadisin sahihu. Yadda zaka ga mala'iku suna da wani irin wato tasarrufi, yadda Allah ya la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba wa Allah duk abin da wato suka ga sun yi to umarnin Allah ne. To shi ma shugaba sai kaga haka, duk abin da ya daidai ne, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawaka, duk abin da kake so haka Allah yake so. Kaga ashe duk sirrin annabi ne. In ka duk inda za ka ɗauko mu'ujizatu na annabawa gabaki ɗaya ka baje su, sai ka same ta wato a wajen manzon Allah ninkin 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 ta. Ba ya faɗa ba Sulaimanu mulkun saharal ba'da ma qad sahada mal hadil mala'iku man kafa. Annabi Sulaimanu Allah ba shi adumin su ne masa hidima, shi ko sayyidul wujud fa sai ga mala'iku su ne masa hidima. Har ma ya zomo mala'ikan da ya taɓa zuwa gurin shugaba ya masa hidima kamar ko a yaƙi, to wannan ne darajarsa ya fi sauran mala'iku. Haka ya zo cikin hadisin Rufa'atu dan Rafi, yana nan cikin Bukhari. Da ya zo gurin shugaba Jibrilu, Jibrilu yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yaya wanda suka halarci Badar a cikin ku?
Shugaba yake min afdalul muslimina, duk musulmai ba su wanda suka halarci Badar ba, saboda sun zo sun tarayya na manzon Allah. Yace kazalika mun shahida Badar min al malaikati, haka na duk wanda ya halarci Badar daga mala'iku shi ma ba kamar sa. Saboda me? Saboda ya zo ya yi wa manzon Allah hidima. To haka yake sallallahu alaihi wasallama.